Ta tabbata Sadiya Haruna za ta ƙara auren G-Fresh. Rashida Mai Sa'a ta ragargaji sarkin waƙa. Labari da ɗume-ɗume a halin yanzu ne fa za ku ji cewa da yiwuwar fa Sayyada Sadiya Haruna, wato limamiyar 'yar TikTok a mata kenan fa, da yiwuwar fa za ta ƙara auren G-Fresh Kano State Material, shugaban 'yan kwalta gaba ɗaya na TikTok. To fa bayan dai ɓullar wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu ne suke trending na wa'annan manya-manyan celebrities ɗin nan, wato Sayyada Sadiya Haruna da kuma G-Fresh, suna fa a tare suna ta wasu rawe-rawe da kuma dai wasu abubuwan da ba su kamata ba. Har ta kai ta kawo fa, kowa dai ya sani fa yanzu Sayyada Sadiya Haruna fa kaf TikTok ita kaɗai ce za ta iya yin aure a azahar ta kashe shi a la'asar, domin kuwa fa yanzu ma dan ta koma auren G-Fresh, to ai ba matsala ba ne a wajen Sayyada Sadiya Haruna. Sannan muka ƙara hango wani faifan bidiyo inda G-Fresh fa rikici ya ɓarke a gidansa tare da matarsa, wato Maryam Nicki Minaj, inda fa wani rikici fa, ko kuma in ce wani hatsaniya ya ɗan ɓarke tsakaninsa da shi da matarsa, inda matarsa take magana akan cewar akan me zai je ya dinga yin abubuwan nan da Sayyada Sadiya Haruna. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Ana can ana gulmata.
Muna nan muna hutawa.
Ana can ana gulmata.
Muna nan muna hutawa.
Ana can ana gulmata.
Muna nan muna hutawa.
Me faru? Daga Kaduna. To, matata na ciki. Bidiyon nan ina son yi shi ne saboda matan da suka dinga zuga matata daga shekaran jiya zuwa yau. Farko ma dai sai ta daina social media. Shine abu na farko, matata dole ta daina social media. Abin da ya sa na bar matata take social media ba kishi ba, rashin kishi ba, ba wani abu. Abin da ya sa na bar matata take social media saboda inuwar ɗaukaka ta za ta sa ita ma ta samu wani abu da za ta mallaki wasu abubuwa manya-manya a rayuwarta. Kuma already duk komai da nake tana da percentage ɗinta, ina bata, na bata dama. Yanda daman da na bata a nan da yanda na ajiye ta da ko wasu matan ministers ɗin Abuja, na rantse muku da Allah ba su samu ba. Ministers, ina gaya muku wannan maganan, wallahi ba su samu gatan da ta samu a nan Abuja ba. Dawowa ta kenan. So na ga yanzu da kaman social media take so ta yi amfani, amma kuma saboda wasu ziga da wasu mata tsofin karuwai da ta sani, saboda dalili na kuma ta san su. So saboda waɗannan matan ne nake musu warning, nake musu warning. Ba na zagi a social media, amma da na ce gutsun uwarku. Kuma duk wacce ta ƙara shishige wa matata, wallahi zan ci uwarta la'ada waje. Wallahi ina gaya muku, zan kafe ta in ci ubanta, saboda duk na san su. Duk waɗanda suka ziga ta nan, suke ziga ta, suke ɗora ta akan mace a bashi. A ni na yi laifi, na yi kuskure, na yi bidiyo da tsohuwar ex-wife ɗita na ɗora. Is that what abin da zai sa ita ma ta zo ta kafe ta fara bidiyoyi? Is that what zai sa ta tana matan aure? In banda ita ma, ni fa da na sa ki a social media, ban sa ki dan ni na sa ki ne saboda kada wata ta goma shi ta wuce ki. So nake ki zama babban mace, ki zama kina yin yanda kowai bace babban mace take a Najeriya. Allah ya bani ɗaukakan da a ce na bar account daga lokacin da aka ɗaura auren mu zuwa yanzu, da a ce account na bakki kin fara TikTok daga sanda aka yi auren mu zuwa yanzu, da yanzu followers ɗinki sun get to 1 million. Original account kenan, mai one original followers. To da na hana ki yin TikTok, na hana ki ne, kina ji na aiko wannan saƙon saboda bidiyon da kika yi ne da kuma matan da suka je suna wannan maganganun da suke wannan yana ci uwarsu. Wallahi la'ada waje. Ni ba na faɗa, ni ba na faɗa, ni ba na faɗa. Aure in na ga dama, kina ji, duk wacce nake son in aura zan aura. Ko yar gidan Fir'auna nake so in aura, wallahi zan aura. Ko yar gidan Fir'auna nake so in aura da uwar kuɗi na, wallahi zan aura. Yauwa, ni ba za wannan kishi ne ko me wannan? Me kika rasa in the first? A'a, dan Allah, me kika rasa? Me kika rasa a rayuwarki?
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Rashida Mai Sa'a ta ragargaji sarkin waƙa.
Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar Kano ɗin nan kuma shahararriyar 'yar TikTok, wato Rashida Mai Sa'a, ta fito fa ta ragargaji wannan shahararren mawaƙin nan, wato Naziru Sarkin Waƙa, inda fa take magana akan cewar fa a gaskiya fa wallahi tallahi fa abinda Naziru Sarkin Waƙa fa yake yi wannan fariya ne, domin ko fa yana gasa da Dauda Kahutu Rarara, kuma fa ba wai son kai ba, Dauda Kahutu Rarara fa ya riga da ya wuce sa, cewar Rashida Mai Sa'a. Sannan fa ta ƙara da cewa ba wai son kai ko kuma wani abu ba, a kaf mawaƙa da aka samu a kwanakin baya da kuma dai yanzu babu wanda ya kai Dauda Kahutu Rarara tara mabiya. Sannan kuma fa Dauda Kahutu Rarara fa baya amfani da wasu malamai ko kuma dai wasu bokaye, cewar Rashida Mai Sa'a. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da dai na ce zan yi shiru, amma bakina wallahi ba zai iya yin shiru ba. Ina son in yi magana akan wannan magana ta habaici da wani mawaƙi yake wa Dauda Kahutu Rarara. To, duk da dai gaskiya ni ban fiye sa irin bakina akan wannan abun ba. Amma abu na farko da nake so ka sani, wannan maganar zancen fariya fa da kake yi, wai ka ɗauko mota ka rinƙa cewa wani an yi wa wani masoyinka saboda shi wai za ka yi magana saboda ka kare mishi mutuncinsa, ka ɗauko mota kake cewa wai wannan motar za ta sai wannan mota guda uku. To ni abin da nake so ka gane, magana ta domin Allah, wallahi tallahi da kaƙi da kaso, wallahi Dauda Kahutu Rarara ya riga ya sha gabanka. Ya riga ya sha gabanka. Abu na farko da nake so ka gane, an yi mawaƙan Hausa da yawa da suka yi shura industry. Magana ta domin Allah, duk mu faɗa wa kanmu gaskiya. Amma wallahi duk tashan da suka yi, da ɗaukakar da suka yi, da mutanen da suka riƙe, da mabiyan da suka riƙe, da damar da suka samu, wallahi ba wanda ya samu irin damar da Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ya samu. Wannan magana ne maka ne har cikin raina. Kana fitowa kana nuna hassada ka iri-iri. To ita fa ɗaukaka, bari ka ji in gaya maka. Wallahi tallahi ba mutum ne yake bawa kansa ba, Allah ne yake bayarwa. Kuma Rarara ba shi da wani boka ko malami da zai mishi abin da yake yi a wannan ƙadamin. Wallahi Allah ne yake mishi, kuma lokaci ne. Kuma ka bari ka ji in faɗa maka wani abin da baka sani ba. Wannan mota da ka gani, ita ka gani, ai a cikin motocin da Rarara yake hawa, wannan motar ma wallahi ƙaramin mota ce, kuma mota ce ta zamani wacce ake yin ta ta yayi, shi yasa har kaga an yi posting ɗinta ana yin abin ma an ɗauke shi wasa da dariya. Amma ka kalli jerin convoy ɗin, wallahi Rarara wallahi ya fi wani gwamnan kuɗi. Kuma a gwamnoni ma wallahi akwai gwamnonin da yawa da ya fi su capacity. Ko ka yadda ko kar ka yadda, da an ƙi da an so dai, uwar turare kwalba. Kuma Rara shine shugaban duk wani mawaƙi na Hausa. Domin kwa lokaci shi ya nuna, Allah ya riga ya nuna shi. Idan za ka sai G-Wagon guda 10, wallahi baka haɗa motocin da Rarara yake da su ba. Kai iya wannan ce ka siya ƙwaya ɗaya, ka ɗauko ta kake ta fariya a kanta, kake nuna wa mutane. Ai bari ka ji in gaya maka, wallahi me shi baya faɗa. Wallahi me shi baya faɗa. Kuma kan jama'a ku yi tunanin wai na shiga wai ko zan tare wa Rarara faɗa. Wallahi ni ba tare mishi faɗa zan yi ba, gaskiya na ke faɗa. Ko yanzu Rarara ya ba daidai ba, wallahi sai na kafa kyamara na faɗa mishi gaskiya. Idan ban kirawo shi ma a waya na gaya mishi ba, ko kuma in mishi WhatsApp na faɗa mishi, dan ba ni da hijabi tsakanina ni da shi. Kuma wallahi Rarara ya san mutuncin mutanen da yake tare da su, tunda kai mutane nawa ka iba? Ka gaya min wani mutum ɗaya a cikin yaranka da ka kafa da zai alfahari da kai. Wane ne shi? Fito ka gaya min dan Allah dan Annabi, inda shi ka fito ka gaya min.
Amma kai har yanzu ba goge ta kashin da yake cikin duwawunka ba, ballantana ma kai gasar wai ka ce za ka yi kuɗi da mai kuɗi, ka yi gasar kuɗi da wanda Allah ya bashi kuɗi, da wanda Allah ya bashi lokaci. Wa yake ta wani maganar zancen mota har da za ka kafe mota ka nuna? Ka ga Rarara ya fi ƙarfinka. Na rantse da Allah, abu ɗaya da Rarara ya a rayuwar shi ta duniya, billahi lazi la ilaha illa wa, ko yau Rarara ya faɗi ya mutu, wallahi ya bawa kansa abin da zai mora har ƙarshen rayuwarsa, iyakacin wanda aka gani kenan. Ka je ka kalla ƙauyensu, ƙauyen garinsu ya tafi ya je ya gina makeken masallaci na Juma'a, wanda ba zan ma yi maka ƙaramar ƙarya ba, kaf Katsina da kewayenta ba wannan irin wannan masallacin. Rarara ba gwamna ba ne ba, ba ɗan majalisa ba ne ba shi, ba sanata ba ne ba shi. Mutum ne mai kishin rayuwarsa ta duniya. Rarara gari in Allah Subhanahu wata'ala ya sa ya waye, zai ciyar da mutum sama da 100, zai ba su, wanda ba tare da ya ɗauko ya nuna ba. Kuma tun da yake bai taɓa ɗauko wani abu da Allah ya bashi ya yi fariya a ciki ba. Ai fariya aikin jahilci ce. To don haka gyara bakinka. Wata G-Wagon da ka siya ƙwaya ɗaya kake ɗaukowa kake nunawa. Ka je ka kalli irin gonan motocin da Rarara yake da su a ciki. Na rantse da Allah da Annabi, mota ƙwaya ɗaya da Rarara yake da ita, wallahi wallahi sai ta siya G-Wagon ɗinka guda biyar. G-Wagon ake ce mata ko menene? Shi ba ma shi da sha'awar wannan G-Wagon ɗin da wani abu. Shi mutum ne wanda baya ɗaukar rayuwarsa komai. Wallahi bai ɗauki rayuwarsa komai, mutum da zai zauna ya ci abinci da yaransa, zai ɗau zauna kuma ya taimaki na ƙasan shi, kuma ya yi abin alkhairi. Alkhairi nawa ya yi wanda baya son ma a fito a faɗa? Mutum nawa ice maka?
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarin, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanin su. Kun ji cewa fa da yiwuwar Sayyada Sadiya Haruna ta ƙara auren G-Fresh bayan ɓullar wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu ne suke trending na wa'annan manya-manyan shahararrun 'yan TikTok ɗin nan, wato Sayyada Sadiya Haruna da kuma G-Fresh Kano State Material a tare, inda suke wasu rawe-rawe da kuma abubuwan da bai kamata ba. Aka haka ne ma dai har rikici fa ya ɓarke tsakanin G-Fresh da matarsa, wato Maryam Nicki Minaj, inda fa nan ma dai G-Fresh yake zuwa yake yi wa mutane wani fa. Akan hakan ne ma dai matarsa Nicki Minaj ita ma ta fusata, inda dai take masifa a cikin bidiyon. Sannan kun ji cewa fa Rashida Mai Sa'a ta ragargaji Sarkin Waƙa bayan ɓullar wani faifan bidiyon, inda muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan kuma shahararriyar 'yar Kannywood, wato Rashida Mai Sa'a, ita ma fa ta fito ta ragargaji Sarkin Waƙa, inda fa take magana akan cewar fa wallahi tallahi fa Dauda Kahutu Rarara fa ya riga da ya wuce level ɗin Naziru Sarkin Waƙa, domin kuwa fa ba wai san kai ko kuma wani abu ba fa, yanzu fa akan mawaƙa fa babu wanda ya kai Dauda Kahutu Rarara, cewar Rashida Mai Sa'a. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.